Baba Suda, Sarkin Labari.
Da dama daga cikin magidanta kan bar gidajensu tun da safe su nufi wajen nema, idan kuma suka dawo daga wajen neman, maimakon su koma gidan sai a buge da zaman majalisa.
Magana ta domin Allah, in kana majalisin kama fi walwala da kwanciyar hankali akan kana gida.
To fa matan da ke fuskantar hakan a wajen mazajensu sun ce.
Kai ma in matarka ta wuce ana kallanta, ai ba za ka ji daɗi. Kai ma kuma in ka zauna, kai ma dole ka kalli ta wani.
Muna kuma tafi da fanninmu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sunusi na biyu ya bayyana dalilin komawarsa makaranta da cewar ya yi haka ne domin ci gaba da karatun lauya mai zaman kansa don al'umma su fahimci ilimi yana da matuƙar mahimmanci a cikin rayuwar jama'a. Sarkin ya kuma ce komawarsa karatu ba zai hana shi tafiyar da ayyukan masarautar Kano ba. A nan kuma kwamandan rundunar tsaro ta Antifon Sinatin a nan Kano, Nura Salisu Sharaɗa, ya ce matuƙar ana son a kawo ƙarshen rikicin faɗan daba da ƙwacen waya da kuma dillanci da shan kayan maye a jihar nan, sai an jawo matasa a jiki tare da samar musu sana'o'in dogaro da kai. A ɓangare guda kuma ƙungiyar kasuwar kifi da ke kusa da tashar mota ta Kano Line ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta jihar Kano da su yi duk mai yiwuwa domin ganin an magance yajin aikin ma'aikatan kamfanin KEDCO domin gujewa ƙalubalen da al'umma ke fuskanta dalilin yajin aikin. Mataimakin sakataren ƙungiyar Khalid Sale ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM. Daga sashen labarai, Khadija Rabi Indabawa.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran da kuma za mu je ga ra'ayin da kuka turo kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wasu masu sana'o'in kan fake da guzuma wajen harbin karsana ta hanyar amfani da abubuwan da ke ƙara kuzari domin su ji garau yayin gabatar da ayyukansu na yau da kullum, tare da zakadiya Rabia Ɗayyabu.
Za mu fara da saƙon Ɗayyab Tela Ɗangwauro, inda yake cewa haka ne Baba Suda, gaskiya ne, yanzu mafi yawancin sana'o'i a gurin matasa za ka samu suna yin shaye-shaye, yin hakan ba shi da fa'ida. Shi kuwa Sabiu ɗan Hajiya cewa ya yi Allah ya kyauta. Za mu je ga ra'ayin Na'ima Ahmad, inda take cewa Baba Suda, gaskiya ne, kowace sana'a na da ƙalubale, sai dai ya kamata mu ji tsoron Allah mu tsarkake kasuwancinmu koyaushe. Shi ko a ra'ayin Abubakar Adam cewa ya yi kowace sana'a akwai nagari akwai ɓata gari a cikinta. Alhassan M Inuwa Gagara cewa ya yi eh haka ne Baba Suda, suna cewa maganin gajiya ne, sai dai mu ce Allah ya ganar da su. Mu dai muna yin jari bola kuma muna fatan ɓata garin cikinta Allah ya kauda mana da su. Saƙo daga Ahmad Bashir. Za mu ƙarƙare da saƙon Baraka Salisu Dogaji, inda take cewa mafi akasarinsu sai a hankali, Allah ya shirye mu gaba ɗaya.
Sannu da ƙoƙari mai karatun ra'ayi. Jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci zai duba ne kan yadda wasu daga cikin magidanta ke da ɗabi'ar nan ta wajabta wa kansu zaman majalisa unguwanni ko a wajen nema ko kuma a wani waje daban. Zaman majalisar nasu dai kan faru ne bayan sun dawo daga wajen nema, kamar ma'aikata idan ma'aikaci ne, ko 'yan kasuwa ga 'yan kasuwar, ko kuma masu wata sana'ar hannu kamar aikin gini ko fenti ko kanikanci ko kuma aikin tuƙi wato direbobi da sauransu. Kasancewar mafi yawanci tun da safiya magidantan kan bar gidajensu su nufi wajen neman, wato dai a bazama inda ake neman ɗari da kwabo domin rufawa kai asiri. A kuma bar mata tare da yara a gida suna ta faman aiki na kula da al'amuran gida da tarbiyya, sai ni suna faman bari-bari, kuma idan za a fitan akan yi faran-faran da juna, uwar gida na a dawo lafiya, mai gida na washe baki kamar gonar auduga na cewa Allah ya sa. Wani lokacin ma haka ji yaran gida ko ita kanta uwar gidan na cewa a tuwon da kaza, yana cewa Allah ya hore. To sai dai fa inda gizo ke sakar shine idan ya dawo daga wajen neman, maimakon kai tsaye ya nufo gidan, wala Allah ya to da tsaraba ne ta yan oyoyo baba ko kuma a'a. To fa sai ya makale a wata majalisar da ire-irensa kan taru a zauna a ita taɗi da wanda ya dace da ma wanda bai dace ba, duk dai Da nufin rage lokaci. Kuma idan yanayi ne na wani abin marmari kamar gyaɗa ko rake da sauransu, haka za a ga sun yi tilan ɓawon jingim na yau da na gobe da na shekaran jiya a wajen, dama ba batun shara. Tunda dai su isu ne maza. Allah sarki rayuwa, an bar iyaye mata a gida na fama da yara. Kuma sau tari matan na buƙatar mazajen a kusa da su domin a yi wata shawara ko kuma a tattauna wani muhimmin al'amari da ya shafi gidan. Duk da dai a hannu guda wasu na ganin laifin matan ne kasancewar ba sa ba wa mazan kulawar da ta dace, ga yawan bani bani, domin da an ga alamar da maiko a tattare da kai an dinga cewar siyan kaza, bani kaza, karɓan kaza. Wasu na zargin hakan kan tilastawa mazajen zaman majalisa, ba kuma za su shiga gidan ba har sai lokacin da matan suka fara bacci sai su shiga, kuma da farar safiya su ƙara yin gaba. To su ya tashi jakadunsa Aisha Ismail Bala da kuma Hassana Abubakar Salisu har zuwa wajen wasu matan auren da mazajen suke zaman majalisar.
A ce baka wuni da namiji ba, kuma dare yayi lokacin da za ku dan zanta, dan fahimci juna, kuma lokacin ya zo ya fice sai 9, 10 ko 12 na dare, jan baki da hodar da kasa ta goge, sannan shi ya je ya dan ci dan tsiren shi, ya sha dan lemon sa, ke ko nan baki a bushe. Kin ga ku ai dole in ya dawo ki dan yi fushi ki juya masa baya. A gaskiya duk namijin ma da ya ce wai yawan bani bani ne zai sa shi zama majalisa, ra'ayinsa ya faɗa. Ai dole a ce bani, tunda ai ya riga ya ɗau sharaɗa gurin ɗaurin aure. Amma zaman majalisa na duk zaman ɗauko ɗabi'a ce mara kyau na mugayen halaye.
Da ciwo, duk macen da take da kishin mijinta ba za ta so ya je ya ringa kallon wata ba. Matarsa ita ce matarsa. In zai tafi majalisa, to waccan matar wancan ta shige sun saka fefanta. In Allah da in matarsa ta zo, shi ma sai an zage ta. In ka je kasuwa ka rato da gida ka zauna. Ban amince ka tafi majalisa ba, ba wannan lamunin. Ai ƙoƙari za ta nemi nata. In ya kaya ba ta marhaba, sai ta karɓa ta yi godiya. In bai kaya ba ta aiki da nata. Shine matsalar dama da yasa maza suke tafiya majalisa, kuma dama halin su ne.
Kuma in sun shigo gida muna gaya musu gaskiya, zaman gurin majalisa ba shi da daɗi, saboda kai ma in matarka ta wuce ana kallanta, ai ba za ka ji daɗi. Kai ma kuma in ka zauna, kai ma dole ka kalli ta wani. Kin ga abubuwa ba daɗi. To sai ki ga yara ma suna cewa ai gashi gashi ga abba ma a waje. Sai to in ya shigo gida dai aka yi magana, gaskiya yanzu dai bai fiya ma zuwa gurin nan ya zauna ba, gara ya shiga ɗaki ya ɗan yi baccinsa, ya ɗan taya aiki wani zubin inda aiki shi kenan.
Don jin me ke sawa magidantan zaman majalisar bayan sun dawo daga wajen neman maimakon kai da ya su karasa gida. Jakada Adam Abakar inda lahi ya jiyo mana ta ɓangaren su don su ma a ji hanzarin su.
Magana ta domin Allah, in kana majalisin kama fi walwala da kwanciyar hankali akan kana gida.
Wani lokacin za ka samu na ɗan fito ne kawai saboda shan iska, ina son in ɗan zo in sha iska a waje, gidan ya ishe ni. Wani lokutan kuma za ka samu a'a, ɓacin ran gidan ne, sai ka ɗan guje shi saboda a zauna lafiya. Shi yasa nake ɗan fitowa gidan, tunda ka san yanda yanayin mata namu, Allah na tuba ka yafe ni, su dai iyayenmu ne, amma wani lokacin za ka samu tunda ka fi su tunani, to sai ya zamana in za su ɓata maka rai, sai ya zamana ka ɗan ba su iska. Idan ka koma ya zamana an yi daidai, sai a ci gaba da zaman rayuwa har Allah ya sa a dace.
Mafi yawancin abin da yake faruwa a zamantakewan mutane, wani kake ganin zai zo ya bar gidansu har ya zo da majalisa da sauransu. Wani sai ya zo majalisa domin hankalinsa zai kwanta, domin ba zai samu natsuwa a gida ba. Mafi yawancin majority wannan abubuwan da yake faruwa kenan.
Da yake ba a taro an zama ɗaya ba, tunda aka samu waɗanda suka yi, to fa labudda akwai waɗanda ba sa yi, to su ma fa jakadan namu ya jiyo ta ɓangaren su.
Za ga mutum kamar magidanci haka mai mata ko kana da aure haka, ka zauna a majalisa in dai da matarka kana da ita tana faranta maka, ku zauna ku hira dai ta ma'aurata dai. Dama ai amfanin aure kenan a zauna, ba wai kullum ka ringa yawo barkatai, kai ne nan kai ne nan, ai haba, abin ma ba zai ba da ma'ana ba. Ka gani yanzu kamar ni da nake da matata, wani zubin na dawo daga aiki in na shiga gida, to gaskiya in dai ba sallah ba to ba ma na fitowa. Ni dai ana kula da ni, to dan me zai sa in je majalisa? Me zan yi a majalisa?
To a zahirin gaskiya ne zaman majalisa ban ɗauke shi wani abu mai amfani a tattare da ni ba. Kasancewar ina da yara waɗanda ya kamata in je gida in zauna da hira da su, in kuma aikin makaranta ne haka homework an ba su in taya su su yi, to shi ne ga gaskiya zaman majalisa ne a waje na ɓata lokaci ne, gwamma kawai in na dawo in tafi gida.
Shin ko waɗanne irin masu ɗabi'a ne suke yin hakan? Jakadiya Rabia Ɗayyabu ta yi taɓin alli da masanin halayyar ɗan adam ɗin na Jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo.
Wannan al'amari na zaman majalisa, kamar yadda wani masani na zamantakewa na ɗan adam ya kira abun symbolic interactionism. Shi sa zaman aure da kuma auratayya yake samun lafiya a ƙasar Hausa. Saboda idan aka zauna a majalisa, abubuwan da ake tattaunawa da yawa zaka ga abubuwa ne na ƙiyayya ga juna. Idan mata suka ware za su dinga faɗan aibun maza, idan maza.
Suka ware za su dinga faɗan aibun mata. So yana abu yana causing wani abu da ake kira suspicious. So duk sanda aka zo za a zauna, za ka ga kowa yana zargin kowa akan abubuwan da bai aikata ba. Saboda haka zaman majalisa yana daga cikin abin da ke haɓaka wannan. Da yawa mutane suna shielding wasu crisis ko wasu abubuwa da suke faruwa a gidajensu, gwara su zo su zauna a majalisa su rage dare, wata sai matar ta yi bacci ma ya koma gida ya je ya zauna. To da kawai yana abubuwan suna daga cikin alaka da yawan rashin jituwa da kuma yake faruwa tsakanin magidanta. Duk sanda mutum magidanci ba abin da ya fi tayar mai hankali shalla a tambaye shi abu ya ce babu. Saboda haka da yawa idan aka zauna, idan ana yawan bashi bani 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 bani, to yakan yi avoiding iyalansa, ya koma wani guri ya keɓe ya dinga zama, sai dai kawai sun yi bacci ya shigo, in kuma ya tashi fita kafin ka ce me yayi ya fita.
Don jin yadda batun zaman majalisa yake a mahangar addinin Musulunci, jakadiya Hawwa Munzali Kamis ta yi taɓin alli da ɗaya daga cikin maluma a nan jihar Kano, Malam Sabiu Abubakar Abdullahi, wanda ya ce wajibi ne magidantan su dinga koyi da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam wajen bawa iyalansu lokaci.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk dare, kamar yadda wata daga cikin matayensa take ba da labari, sukan haɗu a gurin wacce take ranar kwananta ne. Zai zauna da matansa baki ɗaya ya yi hira da su, su tattauna matsaloli, a warware abubuwan da suke suna buƙatar a warware, sannan daga baya kowace sai da tafi ɗakinta. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam dai a cikin rayuwarsa matansa kan ba da labari cewa kullum in gari ya waye shi yake zagayawa ɗakin kowace daga ciki ya gaishe da ita, su gaisa, su yi maganganu irin wanda miji da mata ke yi. To wannan ɓangarorin guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam kan zauna da matansa da safe, yana kuma zama da su da daddare. To wajibi ne akan kowane namiji ya samarwa da iyalinsa irin wannan.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma jaka da Ama Gazali Yakubu ya leƙa shafin, kama kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Ra'ayin Nura Ali Warure da nasa zamu fara, kace ni fa ban ga wani aibu a zaman majalisa ba tunda ana bawa majalisar haƙƙinta. Yaya mutum zai jangwame a gida kai ba mace ba, a zaman gida sai mata. Alkasim Yahaya Unguwa uku ya ce babu laifin mata irin wannan ɗabi'a. Waɗansu mazan sabo ne kawai kafin su je gida sai sun tsaya an gaisa an sha hira da jama'a da aka saba, musamman a majalisar masu tsire ko shayi. Abubakar S. Umar na ganin soyayyar ce take salamcewa, shi yasa hakan take faruwa. Allah dai ya sa a dace. Aliyu Ibrahim dan Hassan ya ce idan bera da sata to kuma daddawa ma tana da wari ko? Kowa yana da nasa laifin a tsakanin ma'auratan. Domin wani lokacin idan ka koma gida da wuri sai ka ga kuna fira ta soyayya da faranta wa juna rai. Sai ka ga sun ɗauko layin da zai ɓata maka rai. Shi ko zaman majalisa idan ka iya shi duniya ne, musamman zama irin na teburin mai shayi. Abu Abdallah Yakubu Sharɗe ce wasu lokutan laifin mata ne, amma kuma yana da kyau mai gida idan ya dawo ya huce gida shi ya fi, domin mata suna son mai basu lokaci. Allah dai ban mata na gari. Safiyanu Mustapha ga ya ce maganar gaskiya rashin adalci ne ga wasu mazan da suke aikata haka. Daga nan sai fashe da kuka. A nan ga Umma Ahmad ta maganta ta ce gaskiya mu ma mata muna ba da tamu gudunmawa. Miji ya dawo gida babu gyara, duk ƙazanta ta cika gida. To amma Jamilu Ilyas Indabo yake ganin sautari idan ka ga magidanci yana haka to dukan alamu gidan ne akwai dan wani abu da ba a rasa ba. Tunda ya ce ya ga irin wannan a wajen wani abokinsa, idan ya dawo daga kasuwa sai ya makale a wurin su. Ƙarshe dai a matsayinsa na abokinsa ya ce, ya ba za ka je gida ba ka ga halin da ka bar iyalanka a ciki? Sai ya ce da shi ƙyale su kawai, abin har bana dariya yake. Khalifa Laukure ya ce magidanci da yake zaman majalisa bayan ya dawo daga neman na kansa laifin matarsa ne. Na so karanta ra'ayin Ismail Alhassan Limawa amma lokaci ba zai bari ba. Ina ma dai za ku tattaki zuwa shafinmu na Dala FM Kano a Facebook da kun yi wa idanunku damu. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza, yanzu kuma za mu je ga jerin rahotannin jakadun Suda a ɓangaren Zazu suka kawo, wanda jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya haɗa zai karantu.
Bitar rahotannin 'yan zazun na wannan rana zai fara ne da rahoton ɗan zazu Yusuf na Dabo Ismail, wanda ya zanta da malamin addinin Musulunci.
Kuma a daidai wannan lokaci ina tare da Sheikh Sharif Muhammad Adam Rijiyar Lemo.
Abin da yake janyo kashe-kashe a cikin al'umma, rashin hukunci yana janyowa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi. Ya ku masu hankali, kuna da rayuwa a cikin ƙisasi. Li'annal insana, ɗan adam, iza alima annahu iza qatala qutila Ɗan adam idan ya tabbatar a ransa cewar in ya kashe kashe shi za a yi, a haya nafsahu wa ahaya man arada qatalahu, zaka ga ya raya kansa, ya kuma raya wanda da zai kashe, kaga ba a yi mutuwa biyu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dama iza ta qaraba zaman, in dai lokacin alkiyama ya zo kusa kusa, to yaksurul haraju, haraju zai yawa. Sahabbai suka ce me haraju? Shine madarin yawan kashe kashe.
To idan muka je ga ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi kuwa, zazun nasa a wannan rana ya mai da hankali ne kan yadda al'ummar Rijiya Biyu da ke ƙaramar hukumar Dala suka koka dangane da yadda suka yi zargin wasu matasa masu faɗan daba sun shiga unguwar tasu cikin dare.
Ina cikin shagon ma har suka zo suka fara kunna wuta a jikin wannan karan na ƙofar shagon namu. Duk ina jin su suna ta za su kunna wutan, wasu daga ciki suna a'a ka a kunna, wasu kuma suna wallahi sai sun kunna. To da zafi ya ishe ni ne kawai sai na buɗe shagon na fito a haka, na ce duk dai abin da Allah zai ba za a fasa ba. A gaskiya na faja ayoyin Qur'ani sosai, na yi addu'a saboda gaskiya halin da na shiga ina tunanin to ni ma fa ko ƙarshe na ne yazo.
Sunana Alhaji Sunusi Haman, mai unguwar Rijiya Biyu. An kira wani a cikin unguwa ta Rijiya Biyu cewar akwai 'yan daba sun shigo sama da mutum 200, duka iyalan gida suna cikin ban ɗaki, za su kunna musu wuta. Muka hanzarta ne ƙoƙari na wuce gurin jami'an tsaro, na je na shigar da complain. Cikin ikon Allah suka hanzarta cikin gaggawa suka zo suka kawo ɗauki, aka ceci rayukan wa'annan mutane a dare. To muna kira da hukuma, duk ƙoƙari da suke muna kallo, muna kuma yabawa, muna godiya da shi a ciki, da kuma jima'a mutanen unguwa da su taimaka mana su fito, kowa bacci ya ƙare masa ya fito domin kare rayukan al'umma.
Bayan ji ta bakin mai unguwan ne, kasancewar al'amari ne da ya shafi doka kai tsaye, hakan ta sanya muka bibiyi rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, wanda har ya zuwa wannan lokaci da muke haɗa muku wannan rahoto ba mu ji daga nasu ɓangaren ba.
To shi kuwa ɗan zazu Hassan Mamuda Ya'u ya duba ƙalubalen da masu sana'ar siyar da kifi da sauran kayan sanyi ta hanyar amfani da wutar lantarki za su shiga biyo bayan yajin aikin ma'aikatan wutar lantarki da suka fara yi a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya.
Kana magana da Khalid Sale, kuma mataimakin sakatare na wannan ƙungiya ta kasuwar 'yan kifi. Wallahi dai gaskiya mun ji rashin daɗi sosai sakamakon cewar mu a wannan harkar tamu dole ba za mu iya yin tafi da wutan ne ba saboda gudun hasara wacce ka iya biyo baya. Kalubalen shine idan abin ya wuce zuwa yanzu to komai zai iya faruwa.
To a hannu guda kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Bello Abdullahi Gadon Ƙaya sun yaba da yunƙurin gwamnan Kano na biyawa magidancin nan da aka hallaka iyalansa bakwai a unguwar Ciranci Gidan Kwari da ke ƙaramar hukumar Kumbotso aikin haji da umara, da ma kuma siya masa sabon gida a wata unguwar ta daban da yi masa aure. Ko da dai a hannu guda kuma sun ce yaban ba zai hana su tsayawa akan matsayinsu ba na baiwa gwamnan Kanan wa'adin wata ɗaya don sanya hannu akan hukuncin da kotu za ta yanke don zartar da shi.
Ina godewa mai girma gwamna, kayi abin da ya kamata, amma kuma wannan abin ba zai saukar da mu daga kadamin da muka ɗaura ɗan ba a kai na wancan lokaci cewa mun ba da wata ɗaya idan 'yan sanda sun gama abin da suka yi iya binciken su suka gano suka miƙa wa kotu, kotu ita ma ta yanke hukunci. To fa dama inda ake tataɓurza shine wajen zartawa. Wannan abin shine yake cima al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya.
To fatan dai mahukuntan za a ci gaba da jin kiraye-kirayen al'umma wajen yin abin da idace ɗin. Mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Daga jan rahotannin 'yan zazin sai kuma fanninmu na tare da zakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
To a cikin wannan makon fannin namu na tabɗi jam ɗin ya yi duba ne kan kalmar nan ta gajiran. To ko al'umma sun san me ake nufi da kalmar ne? Hakan ya samu ka ji ta bakin su.
Gajirin. Kai, ai ban ma sani ba ballantar, ban ma san abin da zan haɗa da shi ba.
Gajiran.
Abin markaɗe na da in dutsen nan wanda ake markaɗe da shi.
Gajiran. Gajimare?
Gaskiya ban san me zai kasance ba.
Gajaran. Gajaran. To yanda yayi kika faɗi kalma haka sai dai kai ma ka kamar gajimaren ma dai kawai.
Wallahi ban sani ba.
Gajiran. Gaskiya wannan ni kalma ma ban taɓa jin ta ba. Kani dai Bahaushe amma ban taɓa jin wannan kalma ba, gajiran. Allah ban sa ina aka samu ta ba ma.
Gajiran kamar ka jira abu.
Dr. Magaji Ahmad Gaya malami ne a Jami'ar Northwest da ke nan Kano sashen Hausa ya yi mana ƙarin bayani.
Gajiran wani abu ne Wadda ake ginawa a jikin ɗaki. Saboda haka yana ɗaya daga cikin kayayyakin adanawa wadda al'ummar Hausawa suke gudanarwa. Sai dai shi ana gina shi ne da ƙasa. Saboda haka daga lokacin da aka gina shi za a ajiye duk abubuwan da ake da buƙata. Misali kamar tufafi, duk dai abin da ya shafi tufafi ba tare da an saka a cikin akwati ba ko kuma ba tare an sa a cikin adudu ba da makamantansu.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
Da haka ne za mu karkare shirin namu na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjani Adamu ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Adam Abubakar inda Allah ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.